Ba na yi wa kowa bege, in ma na yi to na goge, na samu aiki alƙibla na. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah, kamar yadda aka buƙata, da farko dai sunana Abdullahi Ibrahim Ba'i, ake cewa Abdullahi Mai Rauda, wanda shine kusan ma'adumi abinda mutane suka fi ainihin sani da wannan. To, a haifaffen garin Kano ne, a unguwar Gyaɗi-Gyaɗi da take ƙaramar hukumar Tarauni a nan cikin birnin jihar Kano. To, lallai kam, alhamdulillahi, ga duk wanda yake yankin unguwar Gyaɗi-Gyaɗi, Zoo Road da Hausawa, Na'ibawa, unguwa uku nan dai kusa. Idan na ce masa Gyaɗi-Gyaɗi kasuwar dare gidan Malam Babba, ya san wane gida ne wannan. Gidan Malam Babba shine gidanmu, gidan mahaifina inda aka haife ni. Kuma ni ɗa ne a gurin shi, wato marigayi Sheikh Malam Liman Malam Ibrahim Ba'i, wanda shine mahaifina. Ga duk wanda ya san wannan ina faɗa ya san a wannan gida, gida ne na ilimi. To alhamdulillahi, karatu a nan aka same shi, ko in ce a nan aka fara samun shi, wanda har kawo wannan lokaci bayan wafatin shi mahaifinmu, mun kuma fita waje gurin malamai da dama, mun ci gaba da ɗaukan karatuttuka na addini. Daidai gwargwado, ba wai nisa aka yi ba, an samu Alƙur'ani, kuma an yi karatun littattafai da dama, kuma ana kan yi har yanzu. Mukan kasance a gaban malamai muna ɗaukan karatuttuka na littattafai insha Allahu ta'ala. To gaskiya haka ne. Gaskiya kamar yadda na faɗa, gidanmu gidan abun ne. Kusan tun muna yara ƙanana wanda ba mu san kanmu ba ma, akan shi mahaifinmu yakan fito nan majalisarsa inda yake ba da karatu, ko in ce fadarsa inda yake zama da ɗalibai yake ba su karatu. Mukan fito, a fito da mu muna wasanninmu. To mutanen da za mu gani a gabansa su ne ɗalibansa da wasu shehinnai da kuma sha'irai. Dan su marigayi, Allah ya ƙara musu rahama, Sharif Rabiu Usman Baba, su Fage marigayi, a Bashir Taki da dai waɗanda a ƙarancin shekaru a lokacin zai iya sawa ban kiyaye su ba. Sukan zo wannan gida namu a zo a yi ta majalisi a yabi annabi. To kunnuwan da ƙwaƙwalwar babu abin da ta iya kiyayewa a wannan lokacin sai wannan. Kuma kusan shi kansa mahaifinmu mawallafin ƙasidu ne, amma ta wancan zamanin nasu wanda ake rubuta a littafi kafin a shigo wannan zamanin namu a fara buga ƙasida. To wanda kawai ɗauka ne sai na ji na fara. Bayan na yi bincike kuma sai na tabbatar ashe cewar shi ma mahaifinmu mawallafin ƙasidu ne, kuma dama shi yake ba wa sha'irai karatun su rubuta ƙasidun wasu daga ciki waɗanda suke mu'amala da gidan. Kuma sai na ji ni ma alhamdulillah na ɗamfara da wannan abu. Kusan a ƙarshe dai zan iya cewa kamar gada ne ta ɓangaren shi mahaifinmu. Eh to gaskiya ne, bara da kace ka'in da na'in, tunda in aka kalli shekarun kusan tun a wancan lokacin ake ciki. To amma ka'in da na'in 2009 aka lissafa yanzu ba da yawa shekarun. 2009 dai shine na shiga ka'in da na'in nake rubuta har na fara tunanin in je studio in buga, ko kuma kafin nan ma nake ba wa yara ɗalibai a Islamiyya sukan hau akan mimbari su rera, har kuma muka ɗibe su mu kai su studio, har na ce ni ma bara in fara ɗorawa da ita ainihin muryata. To, alal aƙalla dai, to a zahiri dai gaskiya ban iya kiyaye ko bana iya kiyaye alƙaluman ba, amma dai zan yi abin da ake cewa hasashe. Sai dai in yi hasashe jumlatan in na haɗe maka su, zan iya cewar gabaki ɗaya to sun haura 50 dai ba su kai 100 ba. A haka dai suke ƙasidun gabaki ɗaya. To alhamdulillahi, alhamdulillah. Har kullum na sha wa 'yan uwanmu masu 'yan jarida kenan, na sha ƙoƙarin wasu nakan yi ƙoƙarin in dakatar da su wajen yi wa sha'irai tambaya akan ƙalubale, amma dai nakan ba da dama ɗin domin sha'iri ya yi bayanin abin da yake a ransa. Wani zai ce maka ya zama ko kuma ya kalli ƙalubalen a ƙalubale, wani kuma zai ce ya karɓi ƙalubalen amma bai kalle shi a ƙalubale ba.
To kamar haka ne, kusan ba harkar yabo ba, duk wani a rayuwar ma gabaki ɗaya ƙalubale ce. Daga sanda ka faɗo duniya ka shigo ta, to ka fara ƙalubale. To shi yasa lallai ba ma kallon dukkanin wani ƙalubale da muke samu a harkar yabon Annabi a matsayin ƙalubale, sai dai muna kallon sa a matsayin nasara. Kamar abin da Hausawa suke cewa hassada ga mai rabo taki. To wannan ƙalubalen shine takin nasarar mu a gaba insha Allahu ta'ala. Amma abubuwan da dama da ba za su iya ainihin faɗuwa ba saboda ƙarancin lokaci na shi wannan shiri. To amma dai an samu abubuwa da dama wanda Allah ya jefo su kuma daga baya ya kawo fatahi, kuma alhamdulillah mun gode a bisa wannan. To nasarori, zaman nan da na yi da a gidan wannan TV mai albarka nasara ce, domin yabon Annabi ne yasa aka kirawo ni har nake yin wannan program. Ba don haka ba, ba za a kirawo ni ba. Sannan alhamdulillah in aka ce yau Abdullahi Mai Rauda, babu abin da mutane za su kawo a ransu sai san Annabi. Kawai ai masoyin Annabi ne. Ana faɗan sunan kawai za a kalli lalle masoyin Annabi ne. Kuma alhamdulillah 'yan uwa masoya Annabi waɗanda suke cikin wannan jiha tamu da ma maƙota, wato sauran jihohi na ƙasa Najeriya, sukan kira su yi fatan alkhairi, sukan kira su ce maka masoyin Annabi ne kai, su yi maka wannan shaidar. Wani ma ya taso ƙafa da ƙafa ya kawo ma ziyara ya ce na kawo masoyin Annabi ziyara. To babu abin farin ciki irin wannan. Kusan tun kan yanzu muna yanzu a matakin da muke kai, muna karɓar waɗannan abubuwa na nasarori a cikin yabon Annabi. To ba mu san ma gaba ya abin da ya kasance ba. To alhamdulillah an samu nasarori da dama. Rawdatun Nabi. Na ce Rawdatun Nabi ina nufin ƙungiyata. Wata ƙungiya ce ta matasan sha'irai wadda alhamdulillah daidai gwargwado a cikin jiha da maƙotan jiha an san sunanta, an san aikinta. Wannan ƙungiya wanda tun da aka kafa ta a kusan shekara 6 kenan har yanzu, tun a wancan lokaci ni nake jagorancin ta har yau kuma insha Allah nake tafiyar da jagorancin ta. To daga wannan sai ake cewa Mai Raudatun Nabi, ciyaman kenan na ita wannan ƙungiyar, sai ya zama Mai Rauda. Wannan shine asalin samun wannan suna na ita Mai Rauda. Ya Allah ka kai ni Madina, na san zan ji daɗi sosai, ƙauna za ta ƙaro rassai in dai na je garin manzona. Ba na yi wa kowa bege, in ma na yi to na goge, na samu aiki alƙiblana. Ummi na tana da muradi, Abba na ya je ya ji daɗi, saura ni da duka masoyana. To ina ga na tsaya iya haka ma kamar na abin nan. To fatan da nake da shi a harkar yabon Annabi alaihi salatu wassalam shine Annabin ya karɓa abin da nake masa, ya karɓa da kansa, kuma wato in tsira duniya da lahira ta hanyar yabon Annabi. Domin na ɗauki yabon Annabi siraɗin da zai kai ni aljanna ko siraɗin da zai kai ni ga Annabin. To ina fatan kuma abin da na ɗauka ɗin in samu. Wannan shine fata na a harkar yabon Annabi alaihi salatu wassalam.